علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1436, wadda ranar ta yi daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu tashi insha Allah aya ta 35 a cikin tafsirin da muke karantawa na Suratu Hud alaihi salatu wassalam a tafsirinmu na Alkur'ani a wannan shekara a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan. Rubutan bayoyin da aka kawo na farko, akwai abin da yake da alaƙa da tambayar jiya akan wato yin ayyuka na alkhairi da neman isar da ladan ga iyaye, wanda na yi dogon bayani, amma akwai abubuwa waɗanda suke daga baya na yi tunani a kansu wanda suna buƙatar a yi tafsili a kansu, a yi ƙarin bayani a kansu. Tambayar akan mutum ya yi aiki ne ya ce Allah ka isar da ladan wannan aiki ga wani, ba a kan kai ma mahaifinka wani aiki na ibada ba. Wajen yi ma mahaifi aiki na ibada akwai tafsil, akwai abin da yake ijma'i ne babu saɓani, kamar sadaka. Ya halatta kai sadaka ga mahaifanka sawa'un suna da rai ko ba su da rai, kuma ya halatta kai musu waƙafi sawa'un suna da rai ko ba su da rai. Ka haƙa musu rijiya, Allah ya isar da ladan duk wanda ya sha ruwan wannan rijiya zuwa gare su. Ka sai alƙur'anai ka je ka ajiye a masallaci, ko ka kai makarantar allo ko makarantar islamiyya. Ka je ka gina makarantar allo, makarantar islamiyya ko makarantar boko. Ita ma makarantar boko ana iya waƙafinta, ba wai sai makarantar alƙur'ani ake waƙafinta ba. Dan boko ma ilimi ne mai amfani. Ka ce duk wanda za su yi karatu a wannan makarantar ka ɗauki nauyinsu, su yi karatu fi sabilillahi. Ka ce ladan wannan abin Allah ya kai ma iyayenka. Wannan kamar yadda Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce, laisa fi sadaqati khilaf, babu saɓani, ba al-ikhtilaf, babu saɓani a cikin sadaka. Kuma wannan ya faɗa cikin hadisin Abi Huraira wanda ya ruwaito marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ɗan adam ya mutu ayyukansa suna yankewa sai ta fuska uku, ya ambata salawatullahi wa salamu alai, daga ciki a sadaqatun jariya, sadaka wadda ladanta yake gudana, shine waƙafi. Shi wannan babu saɓani. Haka zalika zaka iya ma mahaifinka hajji, sawa'un yana da rai ko ba shi da rai. Zaka iya ma mahaifinka ko mahaifiyarka umra, sawa'un tana da rai ko ba ta da rai. Amma ka yi aikin hajji ko ka yi aikin umra naka, ka ce Allah ka isar da ladan gare shi, wannan shine ba shi da asali a cikin salaf. Kuma akan wannan tambayar take. To dan kada a ɗauka a cakuɗa abubuwan biyu. An fahimta? Ya halatta kai hajji, ka je ka ci, yayin da za ka yi hajji, idan ka je miƙati, maimakon ka ce labbaik Allahumma labbaik, sai ka ce labbaik Allahumma labbaik an walidi, ko labbaik Allahumma labbaik an walidati. In baka iya da larabci ba, ka ce labbaik Allahumma labbaik ga mahaifina ko ga mahaifiyata, sai ka faɗa haka. In ka faɗa har da sunanta yana da kyau. Dalili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani bawan Allah ya ce labbaika an shuburuma, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shuburuma, wane ne wannan shuburuman ne? Sai ya ce akhun li aw qaribun li, dan uwana ne ko kuma wani wato makusanci gare ni. Yace a hajjata an nafsi, kayi hajji kai kanka?
Ya ce la, sai ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma. Kai hajji naka sannan kai ma Shubruma hajji. Saboda haka idan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye shi ba shin Shubruma ɗin nan yana da rai ko ba shi da rai, sai ya ce masa sharadi kawai kai ma kanka hajji, sharadi kai in kana so kai ma iyayenka albirru, ka kyautata musu da irin wannan aiki na ibada, ya zamanto ka sauke farilla. In ka sauke farillar hajji, ka sauke farillar umra, to za ka iya ma mahaifinka. Amma ka yi hajji ka ce Allah ka isar da ladan hajjin ga babana, to wannan shine wanda malamai suke magana ba shi da asali a cikin shari'a. An fahimta? Saboda haka waɗansu don sun ɗauka cewar sun yi niyyar yin sadaka ga iyayensu suka ɗauka kan cewa duk wannan ya nuna kan cewa ba a yi. A'a, ko kaɗan. Sadaka ta tabbata, da bayar da mushafi ya tabbata, da dukkan sauran ayyukan alkhairi wanda mutum zai yi ga mahaifansa duk sun tabbata. Kamar da za ka yi ma mahaifanka, za ka yi ma 'yan uwanka, za ka iya ma malamanka, ka yi musu sadaka kan Allah ya isar da ladan gare su. To sai tambaya mai bin wannan ya ce mutum ne yana jinin al'ada ya zo masa, to haka suka rubuta tambayar. Ina jin sakayawa ake so a yi. To bari mu gyara mata. Mace ce tana jinin al'ada, kuma ta zo jinin ya zo mata a lokacin muhtarin sallah, a lokacin muhtarin sallah ya yi, shin idan ya ɗauke zai lama sallar? Idan jini ya zubo a lokacin muhtarin sallah, alal misali yanzu lokacin muhtarin sallar la'asar ne ko, sai jini ya zo ma mace, to wannan sallar ta la'asar ta faɗa a kanta, ba za ta rama ba. Haka zalika a ƙaddara ta yi jinkiri ba ta yi sallar azahar ba, yanzu lokacin da muke ciki dangame da sallar la'asar, dangame da sallar azahar wani lokaci ne ga azahar? Laruri. Yanzu muna cikin larurin azahar. Ta yi jinkiri ba ta yi sallar azahar ba, shi ma ba za ta yi sallar azahar ba. Saboda dama abin da sa aka ce masa laruri, an ce masa ne haka dan saboda wato lokacin ahlud darura, ma'abuta larura. Ma'abuta larura shine mace mai jinin al'ada da matafiyi. Idan jinin ya zo mata sauran miƙidarin ta yi sallah raka'a biyar, jinin ya zo mata amma ta yi sake, ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, amma jinin ya zo mata sauran miƙidarin ta yi sallah raka'a biyar, azahar da la'asar nan ma ta faɗa a kanta. Amma in jinin ya zo mata sauran miƙidarin ta yi sallah raka'a huɗu kawai, to la'asar ta faɗa a kanta, amma za ta rama azahar don ta yi sake ba ta yi azahar ba har lokaci ya ƙure, sannan uzuri ya zo mata. Za ta rama sallah azahar amma ba za ta rama sallar la'asar ba. Haka zalika idan ya zamanto sauran kawai awa, sauran kawai raka'a ɗaya ne na sallar la'asar, za ta rama sallar azahar amma ba za ta sama sallar la'asar ba. Amma da jinin wato a har lokacin azahar da har rana ta faɗi, sai bayan faɗuwar rana sannan jini ya zo mata, kaga itlaƙan an san cewa ta yi sake, za ta rama azahar da la'asar baki ɗaya. Haka za ka yi kiyasin wannan tafsilin har wajen magariba da isha ma. Akan haka ne koyaushe muke ce ma mata, mata ya kamata a yanzu mace ta san in ta tashi za ta yi sallah azahar minti nawa take yi, in za ta yi sallar la'asar minti nawa take yi, domin yanzu amfani ake da agogo. Saboda haka idan irin wannan lalura ta zo mata tsakaninta da faduwar rana minti 15, kuma ta san bisa al'ada minti 5 take yin sallah azahar, minti 5 take sallar la'asar, kaga tana da minti 15 da za ta yi sallah azahar, ta yi sallar la'asar har ta samu mararan minti 5. A lokacin ne jini ya zo mata, to a lokacin nan tana da uzuri, sallah azahar da sallar la'asar ba za ta rama su ba, saboda lokacin larura ne, Ta jinkirta sallah har ta kai lokacin larura, duk wannan lokaci ne na sallah. To haka zalika wajen tsarki shi ma akwai tafsilinsa. To sannan wannan, idan jini yana yi wa mutum, yana yi ma mace wasa, yaya za ta yi a lokacin da ya ɗauke, kuma yaya za ta yi a lokacin da ya dawo? Jini ya rinƙa yi wa mace wasa shine ya ɗauke sannan ya dawo, ya ɗauke sannan ya dawo. Idan jini ya zo ga mace, idan jini ya zo ga mace, za ta bar sallah. Idan ya ɗauke, za ta saurara har gab da fitar lokacin sallar da take ciki. Kamar alal misali, ya zo mata a lokacin sallah azahar, ba ta yi sallah azahar ba, sai ta ga lokacin sallar la'asar, sai ta ga ya ɗauke, to sai ta saurara. Idan har rana tana gab da za ta faɗi, ta kusan faɗuwa, ta ga ya ɗauke bai sake zuwan mata ba, kuma ta ga alamar tsarki, idan ta saba tana ganin alamar tsarki, ba kawai ƙeƙashewar wajen ba, ɗaukewarsa ya zamanto ta sa auduga ta ga babu wani abu da ya fito. Idan ta ga alamar tsarki, sai ta yi wanka, ta rama azahar ɗin nan, ta yi sallar la'asar. Ko yaushe ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi sallah. Ko yaushe ya dawo, ta daina sallah. Za ta yi amfani da wato fitar lokacin sallah ne. Tana da rara har zuwa ga lokacin da sallah, lokacin sallah zai fita. Kuma fitar lokacin sallah su ne ga azahar da la'asar faɗuwar rana, ga magariba da isha hudowa alfijir, da sallar asuba hudowar rana. Saboda haka za ta jira har sai ta ga lokacin sallah yana so ya fita. Idan jinin bai dawo ba, sai ta yi wanka, sannan sai ta yi sallolin da suke na wannan lokaci. Wannan shine abin da yake abin fatawa a mazhabar Imam Malik dangane da wannan, kuma a kusan shine za mu ce ƙauli wanda yake mafi rinjaye saboda ihtiyati a cikin addini. Amma idan ba ɗaukewa kawai yake yi, ba za ta ga alƙassatul bayda ba, ba za ta ga wannan farin ba, sai dai kawai ta nemi jinin ta rasa. To shi ma wannan a bisa mafi rinjayen zance, shi ma abin da za ta yi kenan, ta yi wanka, ta sake ta yi sallah, sannan in ya sake zuwa mata sai ta daina sallah. Sannan tambaya ta ƙarshe, jiya ka yi bayani akan rashin dacewa musulmi ya je wajen da ake shirka kamar coci. To ina kuma hukuncin taron da ake yi ko mitin, sai a ce musulmi ya buɗe da addu'a sannan kirista ya rufe da addu'a? Idan musulmi ne shugaban taron, bai kamata ya ce za a yi wannan ba. In ya san ma za a sa shi a yi wannan, kawai ya fara da sunan Allah, shikenan a yi taron. Don musulmi bai halatta ya kira kirista ya ce musu addu'a ba. Amma idan taro ne wanda kirista suka shirya, aka ce musulmi ya zo ya yi addu'a, musulmi zai yi addu'a. Suka ce kuma kirista ya addu'a, kirista ya addu'a, ba ruwanka da addu'a kirista. Idan su ne suka ce za su yi addu'a, to su ba ruwansu. Amma kai ne mai shugaban taro, kai ne za ka yi umarni. In kai haka, ka yi umarni da munkari, domin kamar ka ce su shirka kenan. Da in za su yi addu'a, za su yi addu'an nan su ce suna roƙon wato Annabi Isa. Ta hanyar Annabi Isa suke wannan addu'ar, ƙiri-ƙiri za su faɗi wannan kalmar shirkar. Kuma ka san suna faɗan haka, ka kira su kan su yi wannan, kuskure ne. Ya zama to ka yi umarni da a yi kafirci, wanda yake wannan haɗari ne. Shi yasa idan mutum yana so ya yi dabara a cikin wannan, ba zai ce a yi addu'ar ba, cewa ai duk inda muka kira sunan Allah duk mun yarda da Allah, a buɗe taro, a fara taro. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce am yaquluna iftara, ko ka suna cewa ya kirkire shi ne, wato ya kirkiri wannan labari. Qul in iftaraituhu fa alayya ijrami. Gaya musu ya Rasulullah, in iftaraituhu, idan in na kirkire shi, fa alayya ijrami, to aikata laifin da na yi a kaina yake. Wa ana bari'un mimma tujrimun, Kuma ni barrantacce ne, mai wato mai kuɓuta ne daga laifin da ku kuke aikatawa. Wannan jumla i'tirabi ce, an kawo ta an kutsa ta a cikin kissar Annabi Nuhu. Ana cikin ba da labarin kissar da irin wannan tafsili da babu yadda za a yi a ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙiri wannan kissar, ko kuma shi ne ya ko kuma wani ne ya gaya masa bayan bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Kissar da ba za ka samu bayaninta ba a wajen su Larabawa da ake karanta musu Alkur'ani a wannan lokaci, ba za ka samu labarinta ba hatta a wajen Ahlul kitabi da irin wannan tafsilin, hatta a wajen Ahlul kitabi ba za ka same ta ba da irin wannan bayanin. To shine sai Allah ya ce to koko suna cewa ya kirkiri wannan kissan ne. Kar ku manta daga cikin abin da sura da ta buɗe da shi akwai wato yin tahaddi, yin takara, cewa idan kuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri Alkur'ani, to ku zo da surori guda 10 kirkirarru da waɗanda suke kama da shi. Kuma sannan ya yi narko ya ce babu wanda ya fi zalunci daga wanda ya ƙiri ƙarya ga Allah. Ba zai yiwu ba ƙur'ani yana cewa wanda ya kira ma Allah ƙarya azzalimi ne, kuma ya zamanto shi wanda ya kawo alƙur'anin ƙirar ƙaryar yayi. Ko ba haka ba? Mutum yana yaƙi da laifi kuma ya zamanto shi akan laifin yake. Ai ba zai yiwu ba haka. Ba a yin haka. Duk wanda ya kwa za ka ga kan cewar asirinsa ya tonu. Domin duk wanda ya haka wato yana da ma'auni biyu kenan, akwai ma'auni nasa, akwai ma'auni na sauran mutane. To su ne waɗannan za ka ga ba sa ƙarewa lafiya. Tun a duniya za ka ga Allah ya tona musu asiri. Me yasa za ka ga irin waɗanda za su zo suna ta yaƙi da zinace-zinace, amma kuma su ne akan gaba wajen zina. Sai ga jim kaɗan ba da daɗewa ba Allah zai tona musu asiri. Don ba zai yiwu ba a ce ka zo kana ta yaƙi da ɓarna kuma a ce kai ma akan ɓarnar kake. In dai da gaske kake yi wajen yaƙi da ɓarna, to kai ne farkon wanda za ka barta. Saboda haka ba zai yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka cewa babu wanda ya fi zalunci irin wanda ya kira ma Allah ƙarya, ya zamanto kuma shi mai kira ma Allah ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. To shine sai Allah nan kuma sai yake cewa to koko suna cewa ya ƙiri wannan kissan ne, wannan Alƙur'ani. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga jawabin da zai gaya musu. Idan ƙirƙirar wannan na yi, to laifin abin da na yi ai a kaina yake. Wato na san cewa laifi ne, kuma laifin ba ku ne za ku ɗauka ba, ni ne zan ɗauki wannan laifin. Ku kuwa abin da kuke aikatawa na laifi, to ni ma fa ba zan ɗauka ba. Wato kenan duk da ni da ku mu yadda cewar akwai hisabi, da ni da ku duk akwai hisabi, kuma kowa a ranar hisabi ya zama a shirye yake ɗauki nauyin da yake kansa. Ni a shirye nake da ɗauki nauyin da yake kaina, domin na san cewa ban yi ma Allah laifi ba. Saboda haka ba na shayi, ba na ƙi na takara da cewa na yadda zan ɗauki laifina da sharaɗin kuma za ku ɗauki laifinku. To wannan shine jawabin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wato su kafirai da suke cewar ko da suke cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kira Alkur'ani. Wato dai da cewa wannan irin wannan labarin ba zai yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi ba. Waɗansu kuma a cikin tafsirin wannan ayar sun ce wannan yana daga cikin jumlar zancen da Annabi Nuhu ya yi ma mutanensa. Wato a cikin wa'azin da ya yi musu ya ce ko kuwa a shine Allah ya yi iltifati ya ce ko kuwa su mutanen Annabi Nuhu suna cewa Nuhu ya ƙirƙiri wannan labarin ne, ya ƙirƙiri wannan saƙo na annabci. To shine sai Allah ya ce ma Annabi Nuhu ka gaya musu idan na ƙirƙire shi to laifin da na aikata yana kaina, kuma laifin da kuke aikatawa na ƙin amsa kiran da nake muku, kuma wannan laifin yana kanku, ni barrantacce ne daga gare shi, Allah ba zai tambaye ni akan laifinku ba. Saboda haka wannan ya ƙunshi kenan jumlar wa'azin da Annabi Nuhu yake, domin irin wannan jumla da in ta zo daga annabi wanda yake dukkan annabi wanda duk yayi zamani da shi ya san ba ƙaramin mutum ba ne, mai isa matuƙa ne wajen gaskiya, Idan irin wannan magana ta zo daga bakin annabi, to magana ce wadda yake sake jefa razani a cikin dukkan wanda, a cikin dukkan mai rai ko kafiri, sai dai kawai wato yayi taurin kai, yayi tsaurin ido, amma dole ya razana, dole ya ji tsikar jikinsa ta tashi yayin da annabi zai gaya masa irin wannan magana. Na'am.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin, aka yi wahayi ga annabi Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, cewa babu wanda zai imani daga cikin mutanenka sai wanda ya riga yayi imani. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun, dan haka kada kai bacin rai, kada kai bakin ciki, kada kai bacin rai da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan wato matsayi ne da annabawa suke kaiwa, da Allah Maɗaukakin sarki zai gaya musu cewa to babu, to shikenan fa babu wanda zai sake imani cikin mutanenka. Wato ka ɗauke ƙauna daga cewar wanda daga cikinsu zai yi imani. To a lokacin nan ne a annabi zai zamanto ba abin da yake yi sai dai jiran hukuncin Allah. Yawanci wannan yana zuwa ne yayin da mutanen suka gaya ma, wato wannan yana zuwa yayin da mutane suka gaya ma annabinsu kan cewar ko ka yi wa'azin ko ba ka yi wa'azin ba duk daidai ne a kanmu. Kamar inda mutanen annabi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana hikayar mutanen annabi Nuhu da suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suka ce masa kai mana abin, ka zo mana da abin da kake alƙawarin in kai kana da gaskiya. To a lokacin ne sai shi kuma annabin Allah sai ya addu'a, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ba mu labarin annabi Nuhu yayi wannan addu'ar, yace rabbi inni maghlubun fantasir, Allah an yi rinjaye a kaina ka taimake ni. Inni maghlubun fantasir, an riga an gama rinjaye a kaina don haka ka taimake ni. To shine kuma Allah Maɗaukakin sarki ba mu a cikin suratu Nuh ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Yayi wannan addu'ar wanda muka ce ko wato annabawa suna da wannan addu'a guda ɗaya wadda sukan yi, wadda za ta tabbatar da hukunci na ƙarshe akan mutanensu, Allah ya tsarkake ƙasa daga azzalumai, ya tsirar da annabi da waɗanda suka yi imani. To shine Allah ya yi wahayi ga annabi Nuhu cewa wannan lokaci ya zo, ba wanda zai sake imani a cikin mutanensa sai wanda suka riga suka yi imani, sai waɗanda suka riga suka yi imani. Saboda haka kenan kaga ƙarshen wa'azi ya zo, ƙarshen wa'azi ya zo, don Allah ya ce masa ba wanda zai sake imani. Saboda haka in ma ya ci gaba da wa'azin ba wanda zai sake imani. To wannan ba wanda yake da irin wannan sanin sai annabi, sai da wahayi. Ba wani wanda yake zai ce ai mutane sun riga sun lalace, a daina wa'azi, kowa ya lizumci gidansa. Ba wanda zai iya maka, ba wanda zai iya sanin wannan sai annabi. A mabiya annabawa babu abin da yake kansu sai dai su yi aiki da zahirin shari'a da ta zo musu daga annabi. Wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina, Allah ya ce kuma ka sassaka kwale-kwale bi ayunina, kana kan idanuwanmu, wa wahyina, kuma a bisa wato wahayi na muna koya, wahayin da muka yi maka na koya maka yadda za ka yi sassaƙar kwale-kwale. Wala tukhatibni fil ladhina zalamu, kada ka yi mun addu'ar, kada ka roƙe ni akan waɗanda suka yi zalunci.
Innahum mughraqun, su haƙiƙa waɗanda ake nutsarwa ne. Wato hukunci na ya zo akan su, kada kai wata addu'ar kan tsirar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu annabi Nuhu yayi wannan, yayi riko da wannan sababi. A sabab ɗin wato tsani, wato aiki da hikima, domin Allah shine yake komai. Allah zai iya tsirar da annabi Nuhu yanda ya so, amma sai Allah ya ce yayi riko da sababi, shine yayi kwale-kwale. Ya kuma kwale-kwalen yayi, Allah yana kula, wato bi a ayunina, ƙarƙashin kulawar Allah. A cikin nan akwai tabbatar da sifar ainu ga Allah, idon Allah, wato akan ganinmu, akan idanun Allah. Allah yana ganinsa da ina a Allah yana ganinsa da idanunsa. Allah yana da idanu da suka dace da ɗaukakarsa jalla wa'ala, bai kama da idanun mutane ba, wanda Allah Maɗaukakin sarki yana da sifar gani kuma yana da idanu wanda babu abin da yake ɓuya daga gare shi. To ma'anar tsaya yinsa ga kwale-kwale akan idanunsa, wato ƙarƙashin kulawarsa yana gani. Wa wahayina, da kuma wato wahayin Allah. Wannan wahayin na Allah jalla wa'ala shine wato koyarwar da Allah ya yi masa. Duk wani mai basira da yake wani abu da koyarwar Allah ne. Hatta ƙudan zuma da take yin yadda take tsara, wato yadda tsarin a garkenta yake, da masu da kowa da irin aikin da yake yi, da sarauniya da sojoji da masu tauna da masu yin zumar da masu ɗauka su kai, kowa da irin aikin da yake yi. Wannan da wahayin Allah ne. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Ubangijinka yayi wahayi ga ƙudan zuma, da wahayi ne. Haka annabi Dawud da yake sassaka silke, Allah ne ya masa, da wahayin Allah ne. Wa 'allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Muka koya masa sana'ar yin silke domin ta ba ku kariya yayin yaƙinku, ta ba ku kariya lokacin yaƙi. Silke da shi ne ake samun kare jiki wajen yaƙi. To wannan yadda za a yi amfani da ƙarfe a sarrafa shi, a yi rigar ƙarfe, a yi rigar ƙarfe, rigar silke, wadda idan an sari mutum da ko an jefi mutum da mashi, za ta tsare jikinsa, za ta tsare ƙirjinsa. Wannan annabi Dawud ya kasance yana yi, to da koyarwar Allah ne. Allah ya ce wa allamnahu, muka koyar masa. Shi yasa ma kun ga ko su mutane a wannan zamanin, shi yasa suke faɗan, suke magana discovery, ganowa, domin abin Allah ya kawo wannan ilimin, sai ga Allah ya sanar da wanda ya so a lokacin da ya so. Yanzu kamar shi ita ka'idar gravity da ake yin ta a cikin physics, shi Newton ba cewa aka yana zaune ne a ƙarƙashin bishiyar apple ba, sai furan sai ɗan apple guda ɗaya ya faɗo, yana faɗowa sai wannan ya jefa a cikin zuciyarsa tunanin ka'idar gravity. Allah kamar fatahi ne da ya zo masa daga Allah. Amma sai su yi inkarin Allah, su fitin zara Allah a ciki, maimakon Allah sai su sa shaiɗan su sa kansu. To amma ilimin da yake na Allah ne, komai sai a rabutinsa da Allah. Kaga nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce sassaƙar kwale-kwale da annabi Nuhu ya yi da wahayi ne daga Allah, wato koyarwa daga Allah jalla wa'ala. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa annabi Nuhu shine farkon wanda ya fara sassaƙar kwale-kwale, don babu ita kanta aidiyar yin kwale-kwalen, babu ita a bayan ƙasa. Annabi Nuhu shine ya yi ta, shine farkon wanda ya yi. Domin da akwai, da sai Allah ya ce ba wahayi za a yi masa a koya masa ba, sai a ce ka je ka koyo yanda suke yi, kai ma ka zo kai. Amma Allah Maɗaukakin sarki shi ya sanar da shi. Sannan Allah ya bayyana masa hukuncin azzalumai. Suwaye azzalumai? Wato wanda suka yi zalunci a haƙƙin Allah, suka yi zalunci a haƙƙin manzon Allah Nuhu sallallahu alaihi wasallam, suka yi zalunci akan haƙƙin muminai mabiya annabi Nuhu. Dukkaninsu duk wannan zalunci duk sun haɗa sun yi. Allah ya ce ma annabi Nuhu ya hana shi ya yi addu'a ga azzalumai. Ba a addu'a tsira ga wanda yake azzalumi ne bayan azabar Allah ta zo. Ba a addu'ar tsira gare shi, kamar yadda ba a addu'ar neman gafara. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki Yake cewa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Baya kasancewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai su nema ma mushrikai gafara ko da ƴan uwansu ne na kusa, bayan ya bayyana a gare su kan cewa su ƴan wuta ne. To nan Allah ya bayyana hukunci, ya ce innahum mughraqun, su kam tabbas waɗanda ake nutsarwa ne. Kaga a cikin wannan Allah ya sanar da annabi Nuhu cewa ƙarshen mutanensa nutsar da su za a yi a cikin ruwa. Amma yaya ruwan zai zo har a yau, har lokacin Allah bai sanar da annabi Nuhu ba, amma ya sanar da shi cewa da wato azabar su azaba ce ta ruwa. Kun san rundunonin Allah yawa gare su. Ruwa rundunar Allah ce, wuta rundunar Allah ce, iska rundunar Allah ce, kwaɗi rundunar Allah ne, tururuwa rundunar Allah ne, sauro, komai. Shi yasa Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ard, rundunonin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Akwai wani wato mutum ne, ina jin masu 'yan fim ne suke tunanin wannan. Tun muna yara akwai wani fim da ake yi na wani mutum da za ka ga yana wata sarewa, in yi wannan sarewar sai ka ga tsuntsaye sun zo su samu mutum su rinka jifansa da fuka-fukansu har su kashe shi. Da fuka-fiki za ka ga tsuntsu yana fuka-fiki yana tashi da ƙarfi ya tafi ya rinka cikar mutum har ya si masa jina-jina har ya mutu. A lokacin nan abin da duk idan mutum abin da zai yi tunani in ya karanta wannan, in ya ga wannan, shine ce wallahi junudus samawati wal ard. Wa yake da ikon akan tsuntsaye irin haka? Sarewa ba ta da iko. Sarewa ba za ta sami iko akan kowane tsuntsu ba ta yi masa haka. Amma tasawuri suke cewa ina ma za su sami irin wannan ikon. To wannan ikon sai Allah. Shine wanda yake idan yayi komai a bayan ƙasa sai ya zamanto rundunar Allah jalla wa'ala. Na'am. Sai Allah ta'ala ya ce wa yasna'ul fulk. Sai ga annabi Nuhu yana sassaƙar kwale-kwale. Wannan an kawo shi da sigal mudari'i, kamar wato yanzu ne yake yi. Ai wato kamar an ɗauko maka hoton ne, an ɗauko maka bidiyo ɗin, aka yi maka rewind, aka nuna maka kana, aka nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam hikayen ne. To ga Nuhu yana sassaƙar kwale-kwale. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Ko yaushe wata jama'a ta manyan mutane daga cikin mutanensa suka wuce da shi, sakhiru minhu, sai su rinka izgili da shi, sai su rinka yin ba'a, su ne masa ba'a. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan kun yi izgili da mu, to mu ma za mu yi izgili da ku kamar yadda kuke yin izgili da mu. Nan ya ce in kun yi izgili da mu, yana nufin da shi da muminai da suke tare da shi, domin muminai sun zo suna tare da shi, suna kewaye da shi, suna kallon abin da yake yi da umarnin Allah, suna kallon wannan abu domin ba san wannan al'amari ba, ba a san yin kwale-kwale ba. Kaga Alkur'ani bai faɗi yaya kwale-kwalen yake ba, shine kissar Alkur'ani, domin sanin girman kwale-kwalen ba shi da alaƙa na wani ilimi ko wani darasi da za a ɗauka. Shi yasa a cikin Alkur'ani kissoshin Alkur'ani suka fita daban. Amma kaga in ka karanta a cikin Attaura za a gaya maka zira'i nawa ce tsawonta, zira'i nawa ne faɗinta, girmanta tashi a matattakala nawa ce. Kuma har za ka samu ɗin waɗansu daga cikin malaman musulmi, malaman tafsiri sun ɗauko daga cikin labarurrukan Isra'iliyat. Amma duk wannan baya cikin Alkur'ani, kuma baya cikin bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dan yayi tafsirin wannan ayar, don ba a da buƙatar wani darasi da za a ɗauka a wannan. Yayi kwale-kwale, yaya girmanta yake, ba ma buƙatar sanin wannan domin mu ɗauki darasin da ke cikin wannan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai mana wannan bayani ba. To kuma a izgilin da suke yi ba da Annabi Nuhu ya ce in kun yi izgili da mu, domin yayin da suka yi izgili da shi, shi suke ma izgilin, domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce sakhiru minhu, shi suke ma izgilin. Amma Annabi Nuhu ya ce in kun yi mana izgili, in kun yi mana ba'a, sai ya haɗa mushrikai tare, sai ya haɗa musulmi muminai tare da shi, domin idan aka ɓata ma annabi an ɓata ma muminai, saboda muminai suna tare da shi, bal su ne ma suka fi cancantar su fushi an ɓata musu, domin idan suka tsira annabin Allah bai tsira ba, ai ba su tsira ba. Shi yasa Hubayb yayin da aka kamo shi za a tsire shi, sai mushrikan Makka suka tambaye shi, yanzu ya kai Hubayb, Ba ka so a ce a halin nan da kake ba, kana can cikin gida, kana kwance cikin inuwa, cikin iyalinka, cikin kwanciyar hankali da ni'ima, a ce a maimakonka Muhammadu shine muke kama shi za mu je mu tsire shi. Sai ce wallahi a wannan hali bana fata a ce kaya ta soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka idan aka taba annabi tamkar an taba muminai ne. Shi yasa sanin wannan haƙiƙar da kuma tarbiyyar da Annabi Nuhu ya sai ce in taskharu minna, idan kun yi mana izgili da ni da muminai da suka yi imani da shi da ni, to mu ma haka za mu zo mu yi izgili tare da gare ku, kama taskharun, kamar yadda kuke izgili da mu. Shine a lokacin da azaba za ta sauka a gare ku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mushrikai yayin da Allah ya halaka su lokacin yaƙin Badar. Ya ce a hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Kun samu abin da Allah ya muku alƙawari gaskiya ne? Ni abin da Allah ya mun alƙawari na same shi gaskiya. Akwai izgilin da yafi wannan, wato gwalewa da tafi wannan. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yayin da yake bama, kun ga a cikin wannan mu rinka tuna cewa wannan sura a Makka ne, lokacin da musulmi su ma suke fuskantar izgili daga wajen kafirai. Ana yi musu izgili kamar yadda ake ma Annabi Nuhu izgili. Annabi Nuhu ya ba su jawabi. Saboda haka a cikin wannan jawabin akwai kwantar da hankalin mumine cewa to mu ma kenan Allah zai kawo ranar da za mu rama, wanda ramuwar gayya ta fi gayya ciwo. Mecece wannan ranar? Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun alal ara'iki yanzurun hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Allah ya ce a wannan rana, rana alkiyama, muminai waɗanda suka yi imani za su rinka dariya ga waɗanda suke kafirai. Su yayin da suke musu dariyar, alal ara'iki, suna kishingide akan gadaje irin masu rufin nan, masu lilo, irin ta kasaita, akan wannan gadajen suke ganin su, suna kallon su. Sai ne Allah ya ce hal thuwibal kufaru ma kanu ya'malu yaf'alun. Shin ba a yi makafirai sakayyar abin da suka kasance suna yi ba? An yi musu. To shine wannan, wato a nan duniya lokacin saukar uquba da kuma a lahira. Fa sawfa ta'lamuna, ci gaba da faɗin annabi, maganar da Annabi Nuhu ya yi ma mutanensa, ya ce fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi, da sannu za ku sani wane ne azaba za ta zo masa da take wulaƙanta shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba ta dindindin za ta afku, wato za ta tabbata a kansa. Wato da sannu, kaga da aka kawo da lafazin saufa cewa lokacin ya kusa, domin Allah ya sanar da shi innahum mughraqun, su za a nutsar da su. Yace musu da sannu za ku sani. To kaga idan da sun san kimar annabi a lokacin nan sai su shiga cikin tsoro da razani, kamar yadda mutanen Annabi Yunus suka yi, wanda Allah ya ba mu hikayar su a suratu Yunus. Su da suka ga haka suka ce annabi ne fa, kuma gashi ya fita, saboda haka azaban nan fa za ta zo, kuma ya ce muku za ta zo, saboda haka sai suka tuba. Amma waɗannan saboda shakawa ta tabbata a kansu, ba su a zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe. Na'am.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Na'am. Allah ya ce hatta idza jaa amruna, har sai da al'amarin mu ya zo. Al'amarin Allah shine na halakar da mutanen Annabi Nuhu. Umarnin Allah ya zo cewa su halaka, a halakar da su. Wa faratan nuru, ƙasa ta bulbula ko ina da ruwa. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, sai muka ce masa ka ɗauka, wato ka hawar da kowane daga cikin kowane jinsi, ka hawar da dangi guda biyu, mutane biyu a cikin wannan kwale-kwalen naka.
Wa ahlaka, da iyalinka, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda maganar Allah ta cewa shi wannan halakakke ne ta riga ta rigaya a kansa. Shi kan wannan ba zai shiga cikin kwale-kwalenka ba. Wa man aman, kuma ka ɗora duk wanda ya yi imani tare da kai a ciki. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani tare da annabi Nuhu sai kaɗan. Wato zuwan al'amarin Allah da kuma wato bulbular ruwa. Wannan fara tanur ina akwai fassara mai yawa, amma a wannan shine kusan fassarar da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka zaɓa. Fassara ta biyu wadda take mafi kusanci a wajen ƙarfi ga malaman tafsiri shine ma'anar fara tanur shine al'amari ya tsananta, wato al'amarin ya tabbata ya kai muntahassa, kamar yadda ake cewa hamiyal watis, wato idan tanderu ya yi tsananin zafi, wato an riga an shirya zartar da al'amari. To amma wa fara tanur ina at-tanur asalin ma'anarsa ana fassara shi da gabar wadi, wato gabar wadi, kowane gaba na kowane kwari ya cika da ruwa, shine ma'anarsa. Duk wani kwari a bayan ƙasa ya cika da ruwa, ya zamanto har ya bulbula, ya yi fawaran, wato ya bulbula. Waɗansu kuma suka ɗauke shi a zahirinsa. At-tanur daga cikin ma'anoninsa shine tanderu, inda ake yin gurasa, inda ake gasa gurasa, wato hatta inda ake gasa gurasa ma ruwa ya bulbulo ta nan wajen, ko ina wato a bayan ƙasa ya game da ruwa. Wannan ibarar da ta zo wa fara tanur shine Allah Maɗaukakin sarki ya fassara ya bayyana ta a cikin suratul qamar. Fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai kwararowa. Wa fajjarna al-arda uyunan, muka wato muka tsatsaga ƙasa ta zamanto idanun ruwa, ko ina ƙasa ta zamanto ko ina idanun ruwa ne, gabaki ɗaya ƙasar ta zamanto ko ina bulbular ruwa take. Kun san al'ainu bulbular ruwa daga wato idani ne, wato idan ruwa ne guda ɗaya wanda yake kwararowa, wanda daga nan ne za ka ga ya zamanto kogi, har in ambaliya ne ma ya ambaliya. To amma ko ina a bayan ƙasa ya zamanto idaniyar ruwa. To shine fassarar wa farar tanur ɗin nan, ruwa ya taho daga sama kuma ruwa ya rinka bulbulowa daga ƙasa. To Allah a lokacin ne sai Allah ya ce ma annabi Nuhu ya shiga cikin kwale-kwale ya ɗauki daga dukkan jinsin halitta, kowane jinsi ya ɗauki dangi guda biyu, zaujaini ithnaini, dangi guda biyu shine namiji da mace na farko kenan. Sannan iyalansa ya kwashe su baki ɗaya, illa man sabaqa alaihi alqaul, sai wanda ƙaulin wato kalmar Allah ta cewa wannan halakakke ne ba zai tsira ba ta riga ta rigaya a kansa. Wanda kalmar Allah ta rigaya a kansa baka da iko a kansa. Wanda daga ciki akwai matarsa. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Ita ce wannan kalmar wa qila, wannan kalmar ta Allah da ta riga ta gabata, aka ce ku shiga wuta tare da waɗanda ma suke shigarta. Na biyu kuma ɗansa wanda kissarsa za ta zo mana a nan gaba. Wa man aman, jinsi na uku, duk waɗanda suka yi imani. Amma waɗanda suka yi imani ba su kasance ba face kaɗan. A kan tsawon shekarun da annabi Nuhu yayi yana wa'azi, Allah da kansa ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani da shi, ba wanda suka yi imani da shi sai kaɗan. Na'am. Sannan Allah ya ce wa qala irkabu fiha, Allah ya ce irkabu fiha, ku shiga ku hau cikin wannan kwale-kwale, bismillahi majriha, gudanarta da sunan Allah, wa mursaha, tsayuwarta da sunan Allah. Inna rabbi laghafurur rahim, lallai Ubangiji na mai yawan gafara ne mai jin kai. Wato Allah madaukakin sarki ya ce annabi Nuhu Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi Nuhu su shiga, ko kuma annabi Nuhu ya ce ma waɗannan mutane da Allah ya ce wa qul nahmil fiha, ka ɗauki waɗannan dangin mutane. Sai annabi Nuhu ya ce musu irkabu fiha, ku shiga cikin wannan kwale-kwale, bismillahi majriha. Wato yana daga cikin abin da annabi Nuhu ya faɗa, gudanarta da sunan Allah, tsayuwarta ma da sunan Allah. Waɗansu malaman tafsiri suka ce Tana ciki, suna cikin wannan kwale-kwale. Idan yana so ta yi tafiya sai ce bismillahi, sai ta yi tafiya. In yana so ta tsaya sai ce bismillahi, sai ta tsaya. Shine bismillahi majriha, gudanarta, tafiyarta akan ruwa da sunan Allah ne, haka ma tsayuwarta. Sunan Allah babu abin da ya kai shi albarka. Mu Allah Maɗaukakin sarki a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baddala mana addu'ar da za mu yi wajen hawan abin hawa, kwale-kwale da dabba da jirgin sama da mota da sauransu. Shine subhanalladhi Allahu akbar, subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Shi ko a shari'ar Annabi Nuhu ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Inna rabbi laghafurur rahim, takmila ga maganarsa, wato shine ya tabbatar da wannan sifofi ga Allah na yawan gafara da jin kai. Allah ya gafarta musu duk aibin da suke da shi, Allah bai halakar da su tare da halakakku ba, Allah ya yafe musu, ya rufe musu aibinsu, kuma ya ji kansu, ya yi nuna musu tsananin jin kai, ya tsirar da su yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da dukkan wani wanda yake a bayan ƙasa. Na'am.
هي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wa hiya tajri bihim fi mawj. Allah ya ce sai gata tana tafiya da su a cikin wato igiyar ruwa, kal jibali, igiyar ruwa ɗin nan girman su ya kai duwatsu. Wanada Nuhu ibnahu, annabi Nuhu sai ya kirawo ɗansa. Wa kana fi ma'zilin, ya kasance a wuri manisanci daga mahaifinsa. Ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, ya kai ɗana wanda nake jin tausayinsa, shine ma'anar bunayya, wato da sigar tasgiri, ya kai ɗan wannan ɗana abin tausayi na, irkan ma'ana, ka hau cikin kwale-kwale tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance tare da kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, sai ya ce a'a, ai zan tattaru, zan haɗu in je in fake ya zuwa ga wani dutse zai tsare ni daga wuta, daga ruwa. Qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Yace a wannan rana babu mai samun tsira daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya ji kansa. Wato al'amarin ba na wasa ba ne. La asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Babu mai ba da kariya, mai ba da tsari daga al'amarin Allah a wannan rana sai wanda Allah ya ji kansa. La dutse, wala rami da zaka shiga, wala fuka-fiki, wala wani abu, babu mai ba da kariya daga al'amarin Allah a wannan rana. Ka ji magana annabin Allah wanda ya san al'amarin Allah, saboda ya san abin da Allah ya gaya masa. Allah ya ce wahala bainahum al-mawju, sai igiyar ruwa ta datse tsakaninsu, ta raba tsakaninsu. Fa kana minal mughraqin, ya kasance daga cikin waɗanda aka nutsar da su akan idan mahaifinsa. Annabi Nuhu ya ga wannan wato waƙi'a wadda ta faru. Na'am.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك
Waƙila ya ardu bla'i ma'aki, Allah ya ce sai aka ce ya ke ƙasa ki haɗiye ruwanki. Wa ya sama'u aqli'i, ya ke sama ki kame. Wa ghidal ma, ruwa wato ruwa ƙasa, ruwa ya tsotse a cikin ƙasa. Wa qudiya al'amr, aka hukunta al'amari. Wastawat alal judi, wannan kwale-kwale ta daidaita akan dutsen Judi. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimi, Allah ya ce nisa daga rahamar Allah ya tabbata ga mutane azzalimai. Ka duba wannan, wato malamai suna da waƙafa akan wannan ta fuskar balaga ta Alƙur'ani, yadda aka tara abubuwa da yawa a cikin jumla guda ɗaya, da yadda aka yi tartibin abin. Wato kafin ruwan sama ya tsaya sai da aka ce na ƙasa tukuna, aka ce ma ƙasa ta haɗiye ruwan wanda ya kwararo, aka ce ta haɗiye, sannan aka ce sama ta daina zuwa, ta daina kwararar ruwan. Sannan gabaki ɗaya ruwan ya riga ya ruwan aka haɗiye shi, aka hukunta al'amarin da Allah ya ce falamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo. Allah wanda yake da ƙarfin sama da ƙasa kuma ya yi ko ya nuna ikonsa da rundunoninsa na sama da na ƙasa, Allah ya hukunta al'amarinsa. Sannan wannan kwale-kwale ya tsaya akan dutsen Judi, sannan kalmar Allah ta la'ana ta tabbata akan azzalumai, domin albu'ud ma'anarsa nisa daga rahamar Allah ya tabbata akan mutane azzalumai. Yayin da wannan abu ya faru, Allah ya ce wa nada Nuhun rabbahu, to sai Nuhu ya kira ubangijinsa yana mai addu'a gare shi. Faƙala ya ce rabbi inna bini, ya ce ya ubangijina, inna bini min ahli, ɗana yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaq, alƙawarinka kuma gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimi, kai ne mafi hukuncin masu hukunci, mafi kyan masu hukunci. Allah ba, wato Allah ba ina itiradi ba ne ga hukuncinka, ka hukunta, menene hikimar? Gashi ɗana ne, ka ce in ɗauki iyalaina baki ɗaya, ka bani izini in ɗauke su, amma gashi ka yi hukunci, kuma kai ne wanda ya fi kyan hukuncin masu hukunci. Ka gani ba bai ce Allah me yasa ka halakar da ɗana ba, sai ce ga abin da ya faru Allah, kuma kai ne mai hukuncin masu, kai ne mafi kyan masu hukunci. Sai Allah ya ce qala ya Nuhu, sai Allah ya ce ya kai annabi Nuhu, innahu laysa min ahli, shi wannan ɗan naka baya daga cikin ahalinka, baya daga cikin iyalinka, wato waɗanda suke masu tsira daga azabar Allah. Innahu amalun ghairu salih, shi aiki ne ba aiki na Garba. A wata ƙira'ar innahu amila ghairu salih, ya aikata aiki ba na Garba, wato babu mai tsira a wannan rana sai aiki na gari. Wanda yake nuna kan cewar mutum shi kansa in aka zo auna ayyukansa shi kansa ake aunawa. Idan mutum mai aiki nagari ne, to aiki nagarin shi ne shi ranar alkiyama sai ya nauyi a mizani akan sikeli. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, Allah ya ce dan haka kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Inni a'idhuka an takuna minal jahilin, ni inji Allah ina yi maka wa'azi da kada ka kasance a cikin jahilai. Na'am.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Qala rabbi inni a'udhu bika, annabi Nuhu da ya ji wannan wa'azi daga Allah sai ya ce ya Ubangiji na, ni ina neman tsari da kai an as'alaka ma laysa li bihi ilm, da in tambaye ka abin da babu ilimi a gare ni tare da shi. Wa illa taghfir li, idan baka yi min gafara ba, wa tarhamni, baka ji kaina ba, akun minal khasirin, zan zamanto cikin masu asara.
Sai ya koma ga Allah yana mai jin tsoro da Allah ya masa wannan wa'azi. Wato ya ce ina ni ina tambayar ka abin da baka bani da ilimi, Allah ka kiyashe ni. Sannan ya nemi a cikin wannan hali ya nemi gafara Allah, ya ce ni ma in baka gafarta mu baka ji kaina zan zamanto cikin tababbu. Qila ya Nuhu, bayan annabi Nuhu ya faɗi wannan kalma, qila sai aka ce, ka duba ka ji wannan magana ce ta ɗaukaka, ba za a ce Allah ya ce ba, sai aka ce, wato ana faɗin magana ce ta ƙudurar Allah, domin da wannan maganar hukunci ya tabbata daga Allah jalla wa'ala. Aka ce ya Nuhu ihbit, ka sauka, bi salamin minna, da aminci daga gare mu, wa barakatin alaika, da albarkatu a kanka, wa ala umamin mimman ma'aka, da akan al'umomi da suke tare da kai. To shine albarkace tun da wannan annabi Nuhu, shine aka ce a bayan annabi Nuhu duk wani wanda ya kasance a bayan ƙasa daga zurriyarsa ne. Shine albarkar, daga cikin albarkar kenan, ka sauka da aminci daga Allah, da albarkatu daga Allah a kanka da akan al'ummomin da suke tare da kai. Wa umamun sanumatti'uhum, kuma akwai waɗansu al'ummomi da za mu jiyar da su daɗi a duniya, thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan azaba mai raɗaɗi za ta shafe su daga gare mu. Wato daga cikin waɗannan al'ummomin da aka tsira akwai waɗansu wanda daga baya za su karkace. Walaƙad, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, wa min dhurriyyatihima muhsinun wa faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun. Da Allah ya ba da labarin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim a ƙarshen suratul Hadid, ya ce daga a cikin zurriyarsu, ya faɗa a cikin zurriyarsu daga ciki akwai wanda yake shiryayye, amma da yawa daga cikinsu, wato faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikinsu fasikai ne. To wannan ita ce kalma ta kudar, kalma wato takwi, wato al'amrul kauni, al'amari wanda yake na halittar Allah. Da Allah ya faɗi wannan maganar, dole in Allah ya faɗi wannan maganar shine innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah idan ya nufi abu sai ya ce masa kasance, sai ya kasance. Da ya faɗi wannan maganar haka ta tabbata da wato da ƙudurar Allah jalla wa'ala. Na'am.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Na'am. Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi. Waccan kissa ta annabi Nuhu min anba'il ghaib, tana daga labarurrukan ilimin gaibu. Nuhiha ilaika, da muke wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulullah. Ma kunta ta'lamuha, baka kasance kana saninta ba. Anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai da mutananka kafin a sanar da kai wannan. Fasbir, dan haka kai haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe mai tabbata ne ga masu tsoron Allah. Da wannan Allah ya ƙare mana kissar annabi Nuhu. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rayar da zukatanmu da hasken Alƙur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.